Musailamatul Kazzab yana sallah, yana azumi, yana haji, ya yarda da Annabi Muhammadu manzo Allah ne, kuma sai ya ƙara shi ma annabi ne, sun zama su biyu. Shi bai ce bai yarda da annabi ba. Wasiƙa ma ya rubuto, ya ce anta rasulullah wa ana rasulullah, al'ardu baini wa bainaka, walakin na quraishan qaumun la ya'dilun. Min Musailama rasulillah ila Muhammad rasulillah. Wai shi ƙarin shi ma manzo ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa min Muhammad rasulillah ila Musailamatil Kazzab, salamun ala man ittaba al-huda, innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga Muhammadu manzon Allah na gaskiya zuwa ga Musailama da yawa Allah ƙarya. Ƙasa ba tawa bace, ba taka bace, ta Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya so, kuma wal aqibatu lil muttaqina. Mutum 40,000 suka bi shi, suka ce sun yarda annabi ne shi. Sun tashi kiran sallah sai su faɗi annabawa biyu. Ga Ƙur'ani shi ma sai zo da wasu abubuwa, ce shi ma masa wahayi, sai a haɗa biyu. Shi ya baya inkarin na annabi, wai so yake annaba su zama biyu. Shi ƙabilanci ne yake damunsa cewa ya zai bi wata ƙabila, don haka sai dai ya zama annabi can ma da annabi a haɗa annabawa biyu. Saboda ya kai kansa matsayin annabi, ya ba kansa kujerar annabi, sahabbai suka fito suka dinga yaƙarsa, aka dinga yaƙarsa. Hafizan Alƙur'ani sama da 300 suka yi shahada wajen kare martaban manzan Allah. Sai da aka kai shi gindin katangarsa, aka keta katanga, aka shiga, Wahashi ya kashe shi, aka tarwatsa mutanensa, saboda ya ba kansa matsayin annabi, ya ce shi annabi ne. To ina ga wanda ya kai kansa matsayin Allah? In Musailamatul Kazzab za a irin wannan bataliya a je a yaƙe saboda ya ce shi annabi ne, ina ga wanda ya ce shi Allah ne? Al-Aswad al-Ansi shi ma kawai yadda ki kirje ce shi ma annabi ne. Shi ma aka yi tara-tara, ya sha bugu, aka filla kansa, aka jeho mabiyansa, kowa ya tarwatse. Dulaihatul Asadi shi ma ya ce annabi ne, amma shi da ya sha wuta sai ya ce ya tuba, ya janye kalma annabta daga kansa, ya zo ya musulunta a hannun Sayyidina Abubakar. Sai aka dinga nuna shi yadda ya zauna taro, sai a ce shi ne. To kawai sai ya fita jihadi ƙasar Sham, ya je ya shahada a can. Ya ce in ba za a yadda ya tuban ba sai ya shige gaba, ya je ya kare musulunci sosai, ya yi shahada. Sannan ya je ya shahada a yankin Sham. Saja at-Tagalibiyya ita ma ta ce annabi ya ce. Da wuta ta yi wuta, Saja ta zo ita ma ta tuba, ta samu wani tabi'i ya aure ta, ya mai da ita ɗaki, ta ci gaba da masa tuwo. Duk waɗannan abubuwan sun faru fa a tarihi. Nan kusa kusa ma, Ahmad Gulam Alƙadiyani a India, kawai da ya ji Allah ba shi fasaha da zalaƙa da iya magana da basira, saboda zigan mabiya sai ya ce shi ya fauce ma wai malami, shi yanzu annabi ne, kuma shi ne ma Almasihu, kuma shi ne Isa ma. Ya dinga falsafa, ya dinga falsafa. Ingila ta goya masa baya, ta bashi ya hedikwata a London. Nan ma aka bashi duk ƙasashen duniya ya je ya hedikwata. Nan ma akwai Ahmadiyya da makarantarsu da asibitinsu da gurin ibadarsu. Aka zo ya dinga munazara da mutane masu ɗan ƙaranci ƙarancin karatu, yana ta kada su, ya ta samun mabiya. Da gama ga yankin Indiya nan da ka zo da hayaniya ka tara mabiya. Sai wani malamin sunna ya ce masa muƙabala za mu munazara, ba maganar ka ja aya ko in ja aya ko ka ja hadisi ko in ja hadisi, mu yi mubahala.
Sai ce kai Ahmad Qadiyani ba annabi ba ne, kai mutum ne kai kamar kowa, kana da ilimi, kana da basira, amma ba annabi ba ne kai, ba kai ne Annabi Isa ba, ba kai ne Mahadi ba, kuma kai ba annabi ba ne. Idan ko kai annabi ne, to ni Allah ya kashe ni, ya wulaƙanta ni, ya tozarta ni, kowa ya gani. Kai kuma in kai ba annabi ba ne, kace kai annabi ne bayan Annabi Muhammadu shine annabi ƙarshen zamani, to kai ma Allah ya wulaƙanta kai, tozarta ka, kai mummunan mutuwa. Yace ya yadda, aka ce amin. Amma malam, ba sati ba sai wani ciwo ya fito masa, ya kukumbura masa jiki. Ya shiga ban ɗaki, ya zame, ya faɗa kan toilet, ya mummunan mutuwa. Amma har yanzu yana da mabiya kuma. Wani ca zai mistake aka samu, santsin tayil ne ya ja shi.